ولقد برزت إلى كبار شيوخكم فصرفت منهم كل من ناواني، وقلبت أرض حجاجهم ونثرتها فوجدتها قولا بلا برهان. والله أيدني وثبت حجتي، والله من شبهاتهم نجاني. والحمد لله المهيمن دائما حمدا يلقح فطنتي وجناني.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. A wannan shine silsila na biyu cikin silsila da muke yi game da hadisan da aka jingina ma manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam wanda ba su inganta daga gare sa ba a cikin azumin watan Ramadan. Ma'ana waɗannan hadisan suna da alaƙa ne da azumin watan Ramadan ko kuma suna da alaƙa da wata ibada da ake yi cikin ibadu na watan Ramadan. Kamar yadda muka sani, cikin maganan da ya fi rinjaye cikin maganganun malamai shi ne ba a aiki da hadisi da'ifi alal itlaq. Wannan shi ne rajihin magana. Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullahu ta'ala yake cewa, kamar yadda yake cikin Fadli Ilmi Salaf, cewa fa amma al'a'immatu wa fuqaha'u ahli al-hadith, amma jagorori a addini su ne a'imma, wa fuqaha'u ahli al-hadith, da malaman fiqhu na ma'abuta hadithi, fa innahum yattabi'una al-haditha as-sahih, domin su suna bin hadisi ne ingantacce haithu kana, duk inda ya kasance. Da wannan ne Sheikhul Islam yake cewa kamar da cikin Majmu'ul Fatawa, la yajuzu, baya halatta an yu'tamada fi shari'ati ala al-ahadithi ad-da'ifa, a dogara a shari'a bisa hadisai wanda suke masu rauni, allati laysat sahiha wala hasana, wanda bata zamto ingantacciya ba, bata zamto hasana ba, ma'ana hadisan da me da ba a karɓa. Kenan a taƙaice, domin wancan mun yi bayani a kai, a taƙaice hadisin da bai inganta ba, ba a aiki da shi. Ana aiki ne da hadisi wanda yake mai ingantacce. To daga cikin waɗannan hadisan wanda ba su inganta ba, wanda suke da alaƙa da azumin watan Ramadan wanda ba su inganta ba, shine jingina ma manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam cewa yayi sallah raka'a 20. Babu shakka wannan bai inganta ba daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa yayi sallan dare raka'a 20. Abinda muka sani daga Aisha radiyallahu anha cewa manzon Allah yayi sallah ne raka'a 11. Wannan shine abinda muka sani daga Aisha radiyallahu anha. Wannan shine domin tana cewa ma kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah bai kasance ba, yazidu fi Ramadan wala fi ghairihi ala 11 raka'a. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam bai gushe ba cewa baya ƙari a bisa raka'a 11. Yusalli arba'an fala tas'al an husni hinna wa tulihinna. Yace tace maka manzo Allah yana yin sallah ya huɗu, ba sai ka tambayi kyawun su ba da tsawon su, ma'ana yana yin su da kyawu da kuma da tsawo. Thumma yusalli arba'an fala tas'al an husnihinna wa tulihinna. Ke cewa sannan ya wasu ɗin ba sai ka tambayi kyawun su ba da tsawon su. Thumma yusalli thalathan, sai ya salla raka'a uku ba su ma masu kyawu da tsawo kenan. Kayan da Imam Bukhari da Muslim suka rawaita da sauran malamai daga Aisha radiyallahu anha. A wannan shine sai yasa muka ce hadisin 20 bai inganta ba. Hadisin 20 bai inganta ba. Domin Ibn Abi Shayba ya rawaita daga hadisin Ibn Abbas A cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yusalli fi Ramadan 20 raka'a wal witr. Manzo Allah yana sallah a Ramadan raka'a 20 tare da witr. Wannan isnadin sa da'ifi ne. Na farko yayi ta'arudi da hadisin da muka karanta cikin Bukhari da Muslim da wasunsu cikin as-sahihaini kenan. Sannan kuma hadisi ne mai rauni. Illan cikin wannan hadisin na cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi sallah raka'a 20 a Ramadana, ma'ana a sallan dare, shine akwai Abu Shayba Ibrahim ibn Uthman, wanda Al-Hafiz ibn Hajar ya faɗa game da shi cikin At-Taqrib cewa matrukul hadith, matrukul hadith, ma'ana hadisin sa yana da tsananin rauni, ba a karɓa. Da wannan ne malamai suka yi maganganu a kansa, akan shi Abu Shaiba Ibrahim bin Uthman, wanda shine illan wannan hadisin. Sai sa al-Imam Tabarani yake cewa la yurwa an Ibn Abbas illa bi hadha al-isnad. Ba a rawaici wannan hadisin ba da wani isnadi sai da wannan isnadin, ma'ana isnadin da akwai Abu Shaiba. Al-Muwab al-Haqi yake cewa tafarrada bihi Abu Shaiba. Abu Shaiba yayi tafarrudi da wannan hadisin, huwa da'ifun, kuma shi Abu Shaiban da'ifi ne. Sai sa Al-Haythami yake cewa cikin Al-Majma' kenan cewa annahu da'ifun, cewa shi Abu Shaiba da'ifi ne, matrukul hadith. Kamar yadda Ibn Ma'in shi ma yake cewa game da shi, yake cewa laysa bi thiqa, cewa ba thiqa ba ne. Sannan Shu'ba bin al-Hajjaj kadhabahu. Al-Imam Bukhari yake cewa sakatu anhu. Da haka maganganun a'imma akan sa yana da yawa akan cewa da'ifi, kamar yadda Sheikh Al-Albani ya da'afa wannan hadisin a cikin littafinsa Salatu Tarawih, Salatu Tarawih. Da haka abin da ke kan musulmi shine ya tsaya inda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya tsaya, shine raka'a 11. Wannan shine abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya tsaya, da kuma ko kuma raka'a 13, kamar yadda shi ma an samu ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Amma cewa ana sallah raka'a 20, wasu ce 30, wasu ce 25, wasu ma su ce 40, wannan wani abu ne babu dalili a kai. Wasu ma su ce maka ai babu iyaka a kai, annabi cewa yi salatul laili mathna mathna, a tayin bibbiyu bibbiyu bibbiyu, har sai idan mutum ya ji tsoron fitowar alfijir sai ya wuturi, ma'ana ya sallame sallah. Kaga wannan ba dalili ba ne, shi ne faɗi mathna mathna, ma'ana kenan mathna mathna idan ya kasance kana sallan mathna mathna, ma'ana baka wuce wannan 11 ba kenan, ko kuma baka kai wannan adadin ba, sai alfijir ya kaukaka, alfijir zai bullo, sai kai wuturi domin ta cike maka sallanka. Wannan shine abin da aka fahimta, domin wancan magana na Aisha radiyallahu anha da take cewa manzon Allah sallallahu baya wuce raka'a 11 a cikin sallan da yake yi a Ramadana ne ko a wajen Ramadana. Da haka kenan abin da ke kan musulmi shine tsaya inda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, domin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam yake cewa kan yanda ke cikin hadisin Malik bin Huwairith cikin Bukhari da waninsa cewa sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuka ina yi, ku yi sallah kamar yadda kuka ina yi. Kaga wannan ya shafi bil adad wal kayfiyya, ma'ana da adadin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsaya akai da kuma kaifiyan yanda manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam yayi, ma'ana kada ka wuce yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, domin gashi akan shi ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ya dawwama, akan sa ne manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya dawwama. A kuma wannan shine aikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Shine aikin sabon manzon Allah. Domin Umar bin Al-Khattab ya tara mutane ne akan raka'a 11. Akan raka'a 11, akan haka ya tara mutane, kamar yadda yake cikin Muwatta Malik wa anhu shi ma al-Imam al-Bukhari da wasunsu, cewa Umar bin Al-Khattab ya tara mutane ne kan raka'a 11, bai tara su kan raka'a 20 ba. Bai tara su kan raka'a 20 ba. A wannan shine. Don haka raka'a 20 kenan shi ma baya cikin aikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Ba a samu daga sahabbai ba wani yayi raka'a 20 ko sama da 20. Domin cewa Umar ya tara mutane kan raka'a 20 shi ma bai inganta ba. Bai inganta ba. Sheikhul Albani a cikin Salatu Tarawih shi ma ya raunana wannan hadisin, cewa bai inganta ba cewa Umar ya tara mutane bisa raka'a 20. Ya tara mutane ne ka raka'a 11 kamar yadda ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Haka kuma duk abin da zaka rawaito daga sahabbai wanda ya saba ma wannan magana na Aisha radiyallahu anha na cewa manzon Allah baya wuce raka'a 11, to bai tabbata ba. Kayan da Sheikhul Albani yake maganan cewa lam yathbut anna ahadan min as-sahaba sallaha 20, cewa bai tabbata ba daga ɗaya daga cikin sahabbai cewa ya sallace ta raka'a 20. Haka ruwan da aka maka na Ali bin Abi Talib wanda yake da hanya biyu, shi ma bai tabbata ba, isnaduhu da'if, wanda akwai Abul Hasana wanda Zahabi yake cewa la yu'raf, Al-Hafiz Ibn Hajar yake cewa majhul majhul, da aka shi ma ne bai inganta ba cewa yayi raka'a 20. Haka ma abin da aka rawaito mata daga Ubay ibn Ka'ab, shi ma yana da hanya biyu, kamar yadda Ibn Abi Shayba ya rawaita cikin Musannaf cewa shi ma yana yin raka'a 20, shi ma bai inganta ba, munqati'i ne tsakanin Abdul Aziz da shi Ubay, da aka bai inganta ba. Wannan shi ma asar din bai inganta ba. Da haka a taƙaice duk abin da za a nakalto maka daga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa sun yi ya wuce adadin da Aisha ta faɗa cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana yi, bai inganta ba. Da haka kenan akan me ya kamata ka tsaya? Ya kamata ka tsaya ne kan shiryan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Da an tambaye ka menene shiryan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan babin, sai ka ce shine raka'a 11. A wannan shine shiryar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kuma shine shiryar sahabbansa. Domin duk ibadan da kai wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai umarce ka ba, wannan ibadan an mayar maka. Hadisin Aisha cikin Bukhari da Muslim da wasu su cewa man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun. Haka a riwayar Muslim, man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun. Wannan dalili ne mai ƙarfi akan wannan mas'ala. Sannan Huzaifa ibn al-Yaman yake cewa, kamar yadda Ibn Mubarak ya rawaita cikin Az-Zuhdi, cewa kullu ibadatin, duk wata bauta, lam yata'abbadha ashabu Muhammadin radiyallahu anhum, wanda sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah da su ba su ibada ba su bauta da shi, fala ta'abbaduha, kada ku yi bauta da wannan ibadan, fa innal awwala lam yada' lil akhir maqala, domin na farko ba su bar mana ƙarshe wani abun faɗa ba. Fattaqullaha ya ma'ashar alqura, ku ji tsoron Allah ya ku dandazon makaranta alqur'ani, wa khudhu bi tariqi man kana qablakum, ki ruku da tafarki waɗanda suka kasance gabaninku. A wannan shine abin da a Huzaifatu bin al-Yaman, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a yake faɗa. Wannan akan shi ya kamata a tsaya. Sai yasa ma wasu kaji sun ce 20 ake, wasu ce 30, wasu ce 40, wasu ce ma ba iyaka, saboda sun ki tsayawa kan inda manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam ya tsaya. Har ma zaka ji suna cewa wasu daga cikin su, kamar irin su Ahmad Al-Gankawi, ɗaya daga cikin masu tsanantawa a ibada, ma'ana suna tsananta ma mutane da abin da babu wani dalili Musulunci akan wannan tsanantawan da suke. Kai dama mutane ne suna bauta, suna tafiya akan ibadansu bisa jahilci. Bisa jahilci, yadda ka san ibadu na sufaye haka waɗannan mutanen suke yin bautansu. Ma'ana suna yin ibada babu wani dalili. Ma'ana su dinga cewa idan mutum ya ce a tsaya kan inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsaya, sai su ce wannan suna so sanya wa mutane kasala. Suna so su sanya wa mutane kasala. Su sun manta cewa Aisha radiyallahu anha ita ce ta faɗi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai taɓa wuce haka ba. Bai taɓa wuce haka ba. Kaga caji ai ba addini ba ne. Ba addini ba ne, domin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa kamar da cikin hadisin Anas cewa yassiru wa la tu'assiru. Ku dai ku sauƙaƙa kada ku dinga tsanantawa, bashiru wa la tunfiru. Ku dinga bishara kada ku dinga kore mutane. Ma'ana kada ku dinga kore mutane daga tafarkin da yake shine daidai. Amma waɗannan mutanen suka yi biris da wannan hadisin na Bukhari da Muslim da Abi Dawud da Ahmad cikin Musnad. Haka suka ƙi aiki da wannan hadisin, suna ganin cewa ai so ake a sanya ma mutane kasala. Allah ɗaukakin sarki ya shirye su. Sai ya sa masallacinsu bid'o'i da wannan bawan Allah wanda ake ce ma Ahmad Al-Ganqawi ya ƙirƙiro a babin sallan dare musamman na Ramadan, wanda bid'o'i ne masu tarin yawa. Sannan mutane suka bi shi akan haka, suka bi shi akan haka bisa jahilci, wasu kuma bisa son zuciya. Akan haka ake yi, sai ga mutane suna koyi da su, su zo su wuce adadin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake kai. Bai san cewa mutanen suna bauta ba ne bisa jahilci, bisa jahilci. Domin wai idan kana masallacin, idan ana sallah sai ka nemi ka huta, ma'ana ko ka zauna ka huta ka tashi ka ci gaba, sai ka ga suna maka kallon kamar wani mai raunin imani ko kuma wani kasalalle, kai bal ma suna hana zaman, su ce maka ka miƙe. Ko masu hana zaman su ba ma sallan suke ba, su hana zaman kawai suka iya yi. Kaga wannan ba karatu ba ne, wannan jahilci ne. Jahilci ne. Ya kamata a ce suna gina ibadan su ne bisa ilimi, bisa ilimi. Domin hadisin Anas bin Malikin radiyallahu anhu yake cewa dakhala an-nabiy sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga, fa idha hablun mamdudun baina as-sariyatayn, sai ga igiya an kulle sa tsakanin fila guda biyu na masallaci. Faqal, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma hadha al-hablu, wannan igiyan fa na menene? Qalu, suka ce hadha hablun li Zainaba, wannan igiya ne na Zainab. Masu tahqiqi sun tabbatar da Zainab ba ne, Zainab bintu Jahash. Ita ce wannan, kamar yadda masu sahib ashabul mubahamat suka faɗa. Fa idza fatarat, suka ce idan ta gaji, ta'allaqat, sai ta dan faru da wannan igiyan, ta dan kama kenan ta huta. Fa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ce la hulluhu, a'a, hakan ba daidai ba ne, ku kwance wannan igiyan. Li yusalli ahadukum nashatahu, ɗayan ku yayi sallah bisa nishadin sa. Fa idza fatara falyaq'ud, idan ya gaji sai ya zauna. Amma waɗannan mutanen saboda su suna da ƙarancin karance-karance cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da athar da suka inganta daga magabata, sai ka ga suna cewa wai mutum bai isa ya zauna ba. Subhanallah, subhanallah, sun yi watsi da wannan hadisin da ke cikin Bukhari da Muslim da Abu Dawud da Nasa'i da Ibn Majah da Ahmad cikin Musnad. Haka suka yi watsi da shi. Kai har ma abin da zai baka mamaki game da jahilci da wauta da rashin sanin addini na waɗannan mutanen, za ga mutum ya shiga bayi, idan ya gaji aka na shi zama sai ya shiga bayi don ya huta. Subhanallah, idan ya shiga bayin ma don ya huta, za ka ga an bi shi a cikin bayin, ma'ana ana ƙwanƙwasa mai sai ya fito. Kai balma za ga mutum wani ya fita da gudu ya bar masallacin, sun kore shi bayan manzo Allah ya ce bashiru wala tunaffiru. Ya gaji da tsayuwa, ya gaji da tsayuwa, su dinga kawo muku hikayat wanda ba su inganta ba.
Ta an yi sallah raka'a 300, an yi 600, an yi kaza, an yi kaza. Daman mutane nan da sun shahara da irin waɗannan hikayat ɗin, sai sa za ka same su, wallahi musta'an, gaskiya jahilai ne. Wannan shine kololon abin da zaka faɗa a kansu, zaka faɗa a kansu. Da haka wannan ibada da suke ‘yan masallacin Garkawi a wannan Ramadanin, irin wanda suke gaskiya ya saba ma sunna. To ina jawo hankalin al'umma su nisanci wannan masallacin, su nisanci ire-iren waɗannan ibadan da ake a nan masallacin da suka saba ma addini, domin kanka tashi a tutan babu, ma'ana ka ibada bayan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar ba, bayan da sahabbansa suke kai ba. Gashi manzo Allah ya ce maka man ahdatha fi amrina ko man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun. Da ka a nisanci zuwa wannan masallacin, domin za su kai ku su baro ne, sa ku ku yi tsayuwan dare, tsayuwan da me, tsayuwan da babu lada gaskiya. Wannan shine abin da za su sa ku, domin bayan wuce wannan adadi da suke yi su ɗin, da kuma hana mutane da suke yi su zauna su huta, ka yanda manzo Allah ya ce a zauna, su suka saba ma annabi akan wannan. A duk da haka kuma zaka same su yanda suke karatun sallan duk sun koya ma masallatai malam. Allah dai ya shiryatar da su. Aka ga yadda ake sallah ana karatu da gudu-gudu, ma'ana babu tadabburi a cikin karatun, da gudu-gudu ake karatu. Hammunsa shine a sauke, ba hammunsa tadabburi a cikin sallan ba, ko kuma a yi sallan yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsara. Wannan ba shi bane hammunsu. Su hammunsu yanda dai kuka san ibada na sufaye, su dinga kirkiro abubuwa cikin addini, to haka waɗannan mutanen suke a taƙaice kenan. Waɗannan mutanen gaskiya ba ahlus sunna bane, wanda za mu zo za mu yi bayani a kansu na abubuwan da suka saba ma manhajin ahlus sunna da matafiya na magabata, domin al'umma so ruɗu da su, sun ɗauka kukan da ake yi, domin za a gan suna ta kuka a masallaci. Wani ma bai san dalilin kukan ba. Kuka lokacin da mutum yake ibada abu ne mai kyau, amma wasu za ka ji su hadda ihu suke a cikin masallacin, suna kukan nasu ma kuka ne wanda bayan da aka samu magabata suna yi ba, ba haka suke yi ba. Za ka ga suna yi. Wallahu musta'an, wallahu musta'an. Haka wai wani ana sallan tarawihi sai ya zo sai shi ya yi ayya kukan ya kasa yi, ya tambi wani daga cikin su ‘yan masallacin gankon yake ce masa shi fa ya rasa yadda zai kukan, sai wancan yake ce mishi ai bai da imani ne. Ka ji ɗanyen aiki kana kore ma mutum imani. Kaga wannan ai ba daidai ba ne. A wannan shine su waɗannan mutanen ‘yan masallacin Ahmad Algankawi, insha Allah za mu zo mu ware kamar yadda aka sani salafiyuna suna tsayuwa su ma duk wani kankatacce raddi, to su ma waɗannan insha Allah muna nan tafa kansu, za mu yi musu raddi. Wannan ba raddi a kansu ba, gittowa maganan yayi shine aka ɗan taɓa su domin a haska mutane irin ibada da suke bisa jahilci da irin bidi'o'i da suka ƙirƙira ma mutane. Allah ɗaukakin sarki ya shiryatar da su. A abin da nake so in ce a nan shine, a sallan tara wannan tahajjudi da mutane suke, ba wai tahajjudi bane muka ce bai halatta ba ko muka ce babu kyau, a'a, ai tarawihi sannan kuma a koma gida a dawo ai tahajjudi, wannan ba a same shi ba daga aikin magabata. Ku fahimci wannan jumlan da kyau. A yi tarawih sannan kuma a fito a yi tahajjudi kamar da suke faɗa, wannan ba a same shi ba, annabi bai yi ba, sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba su ba. Da haka kenan ka san hukuncin da zaka bashi, kama bai halatta kai ba, domin tsayawa ake kan inda sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka tsaya a kai. Ba ya kai bane zaka suranta ibadan kaga ta maka kyau sai kawai ka rinka yi kuma kana tunanin kana da lada. A'a, baka da lada, aikin banza kai, ba wanda zai baka lada a kai. A wannan shine abin da zan faɗa a taƙaice game da wannan sallan da ake kiranta salatu tarawih. Da haka Ina ƙara jawo hankalin ‘yan uwa shine su tsaya kan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsaya a kai da shi da sahabbansa, kada su ƙetare haka. Domin manzon Allah ne Allah ɗaukakin sarki ya faɗa game da shi cewa wa in tuti'uhu tahtadu, idan kuka yi masa biyayya to za ku samu shiriya. Sai a tsaya a ibadan sallan, a yi ta yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi, a yi ta da tsawo, a tsawaita karatu a ciki, a yi karatu da tadabburi, ba kamar yadda waɗancan 'yan Ahmad Algankawi suke yi ba. A wannan shine mutum ya ibada gwangwadon nishaɗinsa kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi ya faɗa, kada ya wuce gona da iri ko ya wuce tsaƙarsa kamar yadda dai har yanzu waɗancan mutanen suke yi. Fatan Allah ɗaukakin sarki ya shiryatar da su, kuma Allah ya sa ya ƙara datar da mu. A wannan shine ina ƙara maimaita magana na ƙarshe cewa ibadan da ake a tarawih sannan a koma gida a dawo masallaci a sake yin tahajjudi, wannan ba a samu daga manzon Allah ba sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sannan ba a samu daga sahabbansa ba radiyallahu anhum. Abin da yake ga musulmi shine nisantan wannan ibadan, kuma ba yau mun ce tahajjudin ba ne babu kyau, a irin wannan siga ne da wannan kaifiyya shine babu kyau, ba a samu daga manzon Allah ba sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. A wannan shine ‘yan uwa ta'aliki ne takaitacce dama akan wannan silsila da muke yi na bayanin hadisai waɗanda ba su inganta ba daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a babin qiyamul layl. Wannan shine wa sallallahu wa sallama wa barik ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sallama tasliman kathira.
فلأنصرن الحق حتى أنني أسطو على ساداتكم بطعاني. الله صيرني عصا موسى لكم حتى تلقف إفككم ثعباني. بأدلة القرآن أبطل سحركم وبه أزلزل كل من لاقاني. هو ملجئي هو مدرئي هو منجني من كيد كل منافق خواني. إن حل مذهبكم بأرض أجدبت أو أصبحت قفرا بلا عمران. والله صيرني عليكم نقمة ولهتك ستر جميعكم أبقاني. أنا في حلوق جميعهم عود الحشا أعياء طبتكم غموض مكاني. أنا حجة الوادي أنا أسد الشرى أنا مرهف ماضي الغرار يماني. بين ابن حنبل وابن إسماعيلكم سخط يذيقكم الحميم الآن. داريتم علم الكلام تشزرا والفقه ليس لكم عليه يدان. الفقه مفتقر لخمس دعائم لم يجتمع منها لكم ثنتان. حلم وإتباع لسنة أحمد وتقى وكف أذى وفهم معاني. آثرتم الدنيا على أديانكم لا خير في دنيا بلا أديان. وفتحتم أفواهكم وبطونكم فبلعتم الدنيا بغير تواني. كذبتم أقوالكم بفعالكم وحملتم الدنيا على الأديان. قراؤكم قد أشبهوا فقهاءكم فئتان للرحمن عاصيتان. يتكالبان على الحرام وأهله فعل الكلاب بجيفة اللحمان. يا أشعرية هل شعرتم أنني رمد العيون وحكة الأجفان؟ أنا في كبود الأشعرية قرحة أربو فأقتل كل من يشناني. ولقد برزت إلى كبار شيوخكم فصرفت منهم كل من ناواني. وقلبت أرض حجاجهم ونثرتها فوجدتها قولا بلا برهان. والله أيدني وثبت حجتي والله من شبهاتهم نجاني. والحمد لله المهيمن دائما حمدا يلقح فطنتي وجناني. أحسبتم يا أشعرية أنني ممن يقعقع خلفه بشناني؟ أفتستر الشمس المضية بالسها أم هل يقاس البحر بالخلجان؟ عمري لقد فتشتكم فوجدتكم حمرا بلا عنن ولا أرسان.
أحصرتكم وحشرتكم وقصدتكم وكسرتكم كسرا بلا جبران. أزعمتم أن القرآن عبارة فهما كما تحكون قرآنان. إيمان جبريل وإيمان الذي ركب المعاصي عندكم سيان. هذا الجويمر والعريض بزعمكم أهما لمعرفة الهدى أصلان. من عاش في الدنيا ولم يعرفهما وأقر بالإسلام والفرقان. أفمسلم هو عندكم أم كافر أم عاقل أم جاهل أم واني؟ عطلتم السبع السماوات العلى.